To da Allah, ni tambayar da nake yi, da mujarradin ka saurari karatunsa sai ka kasa gane me ya karanta. Lugha ne? Na'am? A karatunsa za ka gane? A watakila hadisi ne. Malam Ibn Kasir, ɓangaren ku hadisi ne ina ji ya karanta. Da haka idan yana karatu zaka je yana ta duldulo takriji ko? Yana ta faɗin illa. Ba ko ɗaya. Sai ka kasa gane inda ya ƙware. Na rantse muku da Allah, ku koma ku saurari tafsirinsa tun daga 2020 zuwa ƙasa, wanda babu wannan hayaniyar. Wallahi ɗan Kala Kato ma ya fi shi sharhi. Ɗan Kala Kato ma ya fi shi sharhi. Duk inda ba waɗansu za a ci mutuncinsu ba, duk inda ba waɗansu Ahlus sunna ba ne za a ainihin musu mu'amala wanda ba haka magabata suke mu'amalanta junansu ba, za a ga kawai ana tafiya sakaka. Idan aka tafi, idan aka saki shoulder kuma aka ce za a yi waɗansu raddi, ina ma da a yi a ilmanci. To amma ko yan bidiyan ne, wallahi ko yan bidiyan ne, za a gani kawai abin da yake, hanyar da yake bi wajen musu raddi mafi yawa, ban ce duka ba, wallahi hanya ce da ita su suke bin suna mana raddi, wanda muke yin ko oho da raddin su. Raddi shine ka buɗe littafi, ka karanto magana, ka fassara. Idan aka yi da'awa ba ka gane ba, ka yi li'irabin bakin. Kai ko ka san wani dai aka ce li'irabi. Allah sauwaƙe. Abubuwa da yawa za ka kalli ana bidi'antarwa, alhalin ko a wannan wato matakin ƙa'ida ko bawabit na Ahlus sunna ko matafiya ta Ahlus sunna ba sa tabdi'i alal itlaq, ba tare da ainihin duba wato zuwa.
A bil haƙiƙa wannan bawan Allah bai kyauta ba ƙwarai da gaske, duk da ba kama suna yi ba, amma wannan ishara da yi zuwa ga shehin malami har ma'ana kuka zo kuna irin waɗannan maganganu, tabbas bai kyauta ba. Amma ina so fa ku gane 'yan mazhaban Dutsen Tanshi, irin waɗannan bayan Allah ya kamata ku gane cewa muna da tulin su, suna masu ma'ana muna da su masu yawan gaske ƙwarai da gaske, suna nan da yawa, suna nan da yawa ƙwarai da gaske. Wallahi ku bi a hankali, kar ku dinga fusatar da mu mu kai irin wannan gaba ɗin. Bil haƙiƙa shi ba kun kai shi wani gaba, duk da bai kyauta ba, gaskiya ba na tare da abun da yi akan wannan gaba ɗin, ya zafafa, ya sauka layi. Amma wallahi wallahi duk wani kamisho da za a samu a wannan gaba to kuna da shi, saboda kuna da kamisho, ku kuka buɗe wannan ƙofar, ku kuka jawo. Allah ya gafarta wa dokta, Allah ya masa rahama. Amma ni abun da na sani, duk abun da kuka yi mu da ku za mu yi, kuma ba za mu bar ku ba, kuma za mu buga da ku. Saboda haka ku daina yin abun da za ku jawo har a taɓa waɗanda bayin Allah waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Kurakuran dokta muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya yafe masa. Ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna, 'yan uwa na ɗalibai, don girman Allah, duk abun da waɗannan suka yi mana mu yi mu da su. Kada mu ma'ana shiga lamarin dokta, musamman ma gashi yanzu baya halin rayuwa. Allah ya gafarta masa kurakuransa inda ya daidai kuma Allah ya karɓa masa. Amma lallai wallahi ina kira ku jawo matasan ku kunne, waɗannan 'yan taratsi masu hayaniyan ku taka musu birki, ku gane cewa izala tana da 'ya'yan da wallahi in suka ci su irin salon ku wallahi ba za ku sha ba. Wannan shine dai kawai saƙona, ba dogon bayani. Ku daina promoting abu. Wannan bawan Allah ba kama suna ya ba, duk da ma abun da ya na ishara ni ma ina cewa bai yi daidai ba, amma kar a dinga yaya ta abun, a koma baya kuma a saurari bayanansa. Bayani yake yi akan irin wannan taratsin naku ba daidai ba.